Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu wadda muke kiransa da suna magunguna daga tsirrai ko kuma cuta da magani, gami da haɗin gwiwa da Altakawa Research and Herbal Medicine Center. Fatan za ku gyara zama domin jin abubuwa biyar da kowace mace ya kamata ta sani game da al'aurarta. Abubuwa biyar da kike buƙatar sani game da al'aurarki. Akwai wasu bayanai da ba na gaskiya ba da ke kai komo a shafukan sada zumunta dangane da al'aurar mata. Kuma wata mace ta ɗauki gabaran gyaran irin wannan tunani. Dr. Jane Guta, wacce likitar mata ce, ta kwashe shekaru 25 tana aikin kula da lafiyar mata a Amurka da Kanada. Har iya yau, ana bayyana Dr. Jane mai fafutukar lafiyar mata a shafukan Twitter. Baya-bayan nan ta tunkari wani camfi da ke cewa cusa ƙwai mai tauri a cikin al'aurar mace na taimakawa wajen samun daidaito a lokacin al'ada da kuma sarrafa mafitsara. Dr. Jane ta nuna cewa ikirarin sam baya cikin tsofaffin al'adun mutanen ƙasar Sin kuma ba su da madogara a kimiyyance, hakan ya sa aka yi watsi da camfin. Littattafan da Dr. Gunter ta wallafa a baya-bayan nan shine The Vagina Bible, wato kundi akan abin da ya shafi al'aurar mata, ya kasance littafin da aka fi rububin nema a ƙasashe da dama. Littafin na ƙunshe da shawarwari na haƙiƙa domin ƙarawa mata sani kan yadda za su inganta rayuwarsu. Dr. Jane ta zayyana wasu abubuwa da take ganin ya kamata duk wata mace ta sani. Na ɗaya, mahimmancin sanin al'aura tun daga dumbaru. Ita dai al'aurar mace na cikin jikinta ne, wato wata kafa ce da ta haɗa mahaifar mace da wajen al'aurarta. Fatun da ke taɓa fatarin mace su ne ake kira da suna dumbaru. Guta na da fahimtar cewa sanin bambanci tsakanin abubuwa guda ka iya taimakawa mata wajen sanin haƙiƙanin abin da ke damun su idan suka samu lalurar da ta shafi matantaka. Na biyu, al'aurar mace na tsaftace kanta. Guta ta fahimci cewa an samu sauyi a shekaru 10 da suka gabata, inda da dama daga cikin matan ke amfani da wasu abubuwa domin kyautata ƙamshin gabansu. Kusan kaso 57 na matan arewacin Amurka ne suke wanke gabansu a 'yan shekarun da suka gabata, inda wasu ke faɗin mazajensu ne ke ba su shawarwarin yin hakan. To sai dai Guta ta ce babu buƙatar yin amfani da wani abu domin wanko cikin al'aurar mace, domin wani bututu ne da ke wanke kansa, in ji Gutan. Gutan ta kuma yi gargaɗi kan amfani da abubuwa masu ƙamshi. Ita al'aurar mace ba ta son baƙon abu, ko da ruwa ka iya kawo cikas ga tsarin halittar gaban mace ta hanyar janyo kamuwa da cututtuka da ake ɗauka ta hanyar jima'i. Shi ma turare da ake yi wa al'aura ka iya janyo ƙonewarsa. Ana iya amfani da ruwa wajen tsaftace dubura idan har ya zama dole. Yin amfani da sabulu ka iya ɗebe yaɗin fata wanda ke yi wa fatar ɗan adam garkuwa. Idan mace ta kai shekarun ɗaukewar jinin al'ada, za ta yi amfani da man kwakwa ko kuma man zaitun. Ana samun sauyin ƙwayoyin halittar farjin mace a duk sa'a 96 fiye da sauyin da fata take samu a shauran sassa. Saboda haka za su fi saurin samun waraka idan suna amfani da man kwakwa ko zaitun. Uku, al'aura tamkar lambu ne. Gaban mace na ƙunshe da ƙwayoyin bakteriya masu kyau da ke bayar da kariya ga al'aura. Al'aurar mace kamar lambu ne mai ɗauke da ƙwayoyin bakteriya iri-iri da ke aiki tare don tabbatar da cewa al'aurar na da ƙoshin lafiya, in ji Guta. Ƙwayoyin bakteriya masu kyau na samar da yanayi mai ɗan zafi wanda ke hana ƙwayoyin bakteriya marasa kyau samun wurin zama, da kuma majina da ke tabbatar da cewa al'aura ta kasance a jiƙe koyaushe. Shi ya sa goge cikin al'aura da Cikakken tsumma ba shi da amfani, yana da amfani ta kasance da ƙwayoyin bacteria masu kyau. Haka kuma Guta ta bayar da shawara cewa a daina amfani da injin busar da gashi wajen busar da al'aura, ana buƙatar fatar al'aura ta kasance kullum a jiƙe. Na huɗu, akwai dalilin da ya sa aka halicci gashi a jikin al'aura, in ji Guta. Ta lura cewa akwai ƙaruwar mata masu aske gashin jikin al'aurarsu. Wannan na taimakawa wajen hana kwarkwata yaɗuwa a wajen, amma akwai haɗari a tattare da hakan. Idan aka aske, to aka cire gashin, kina jin ciwo a fata, in ji Guta. Ana ganin yanka ko ƙuraje har ma ya zama gyambo idan aka cire gashin al'aura. Guta ta ce idan za a yi aski, a yi amfani da reza mai tsafta, sannan a gyara fatar wajen yadda ya kamata. Kuma Guta na son mutane su san matakan da suke ɗauka. Gashin da ke jikin al'aura na da amfaninsa, babu mamaki wata garkuwa ce ko kuma kariya ga fatar wurin, in ji ta. Haka kuma akwai yiwuwar cewa yana taka rawa wajen saduwa, saboda kowane silin gashi yana haɗe ne da wata jijiya, shi yasa idan ana tsige shi yake zafi. Biyar, tsufa na shafar al'aura. Bayan tsawon shekaru ana jinin al'ada da haihuwa, mace na kaiwa shekarun ɗaukewar al'ada. Yawan sinadaran da ke sa mace ɗaukar ciki na yin ƙasa sosai, kuma raguwar sinadarin estrogen na shafar al'aura da dubura. Waɗannan abubuwa wanda a da majina ke sawa su zama a jiki na iya kasancewa ko kuma su jawo bushewar al'ada. Wannan na iya sawa mace ta riƙe jin zafi lokacin saduwa. Wannan na iya jefa mace cikin tsananin damuwa, amma Guta ta ce mafi yawan mata na iya neman taimako a gurin likita, kuma wasu na iya sayen mayuka da ake shafawa domin al'aurar ta zamo a jiki. Ina ganin yana da matuƙar mahimmanci idan mata suka san haka, in ji ta, ba sai kin wahala ba.